Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatunmu na baya mun yi karatu har zuwa ƙarshen suratul Qamar. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikinsa, Allah ya sa ya amfane mu. Yau insha Allah za mu shiga cikin suratul Rahman. Suratul Rahman sura ce madaniya. Yana daga cikin manya-manyan darussa da suratul Rahman take karantaswa shine ambata ma bayi ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su a kansu. Ma'ana ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayi, wadda ga mai hankali ni'imomin za su ja hankalin shi zuwa ga godiya ma Allah. Mafi girman ni'ima da Allah ya ni'imtar da mutum shi shine ni'ima na addini, ni'ima na imani. Babu wata ni'ima da bawa ke tattare da ita, kowace irin ni'ima ce, face ni'imar musulunci tana sama da wannan ni'ima. Yana daga cikin darussa da suratul Rahman take karantaswa shine jan hankalin bayi zuwa ga ayoyin Allah, al-ayatul kauniyya wal ayatul shar'iyya, wadda tadabburi game da ayoyin Allah yakan ƙara wa mai imani imani. Sannan suratul Rahman ta yi albishir ga dukkan wanda ya yi imani da Allah ya kuma tsaya akan al'amarin imani cewa yana da sakamako mafi kyawu a ranar alkiyama, shine Allah ya mishi tanadi na gidan aljanna. Suran ta ambata waɗansu irin tanade-tanade da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu imani a cikin gidan aljanna. Allah ya sa muna daga cikin 'yan aljanna ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Allah madaukakin sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ar-Rahman, Allah mai rahama, Allah mai tausayi, Allah mai jin kai. Ar-Rahman ala wazni fa'alan shine rahama da take cikakkiyar rahama wadda ba ta da tawaya ko na ƙasa ta ko ta ina. Allah shine mai rahama, Allah shine mai jin kai. Wasi'at rahmati kulla shay'in, ya ce rahamata ta yalwaci komai da komai. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma.
وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah, rahamarka ta yalwaci komai da komai. Allah, iliminka ya yalwaci komai da komai. Duk abin da ke rahama ce, al'amari ne na Allah. Idan ka duba rayuwar bayi da al'amuran da rayuwar bayi ke tattare da shi, kasan suna da Allah, kuma kasan Allah mai rahama ne. Idan ka ga yadda rayuwar bayi take da yadda suke gudanar da rayuwarsu da al'amuransu, kasan suna da mahalicci, kuma kasan mahaliccinsu mai rahama ne. Allah ya ce: Ar-Rahman, Allah mai rahama, allama al-Qur'ana, wadda ya sanar da al-Qur'ani. Kamar wani ne ya tambayi Allah ya ce: To Allah, menene rahama? Allah sai ya ce: allama al-Qur'an, sanar da ku al-Qur'ani da yayi. Allah ya ce wannan rahama ce. Yana daga cikin mafi girman rahama, jin kai da Allah ya ma bayi shine saukar musu da wannan alqur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik.
أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab. Allah ya ce baka taba tsammani ba, baka fata za a saukar maka da wannan littafi. Ma'ana baya daga cikin abin da kai tsammanin sa za a saukar maka da wannan littafi na alqur'ani. Kamar wani ne ya ce Allah to don me ka saukar da alqur'ani? Allah ce illa rahmatan min rabbik, sai jin kai kawai daga Ubangijinka. Jin kan bayi yasa Allah ya saukar musu da shari'a. Domin waɗansu suna ganin bin Allah ko riko da addini, bin addini sau da kafa kamar wani ɗawainiya ne, kamar wani abu ne mai wahala. To shi kuma Allah yana daga cikin hikimar da ta sa ma ya saukar da shari'ar shine tausayinka da ya ji. Jama'a mun fahimta? Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik. Allah ce baka yi fata ba, baka kasance kana tsammanin za a saukar maka da wannan alqur'ani ba. To Allah me yasa ka saukar da alqur'ani? Allah ya ce illa rahmatan min rabbika, jin kanye kawai daga Ubangijinka. Dalilin da yasa aka saukar mana da alqur'ani, tausayin mu Allah ya ji ya saukar mana da qur'ani. To wani kuma yana ganin alaka da alqur'ani, riko da alqur'ani, riko da addini kamar wani aiki ne na ɗawainiya, saboda haka bayi da lokacinsa ko sai ya gama waɗansu hidimominsa tukunna kuma ya ce bari ya zo ya yi addini. Jama'a mun fahimta ko? Jin kai ne na Allah, rahama ce ta Allah. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Allah ya ce yana shiryaswa, yana nusarwa a tafarki mafi dacewa, ba fa wadda ta dace ba, mafi dacewa. Alaka da alqur'ani kyautata alaka da Allah ne. Alaka da alqur'ani alaka da Allah ne. Riko da addini kyautata alaka ne da Allah. Allah yake to wannan alqur'ani yakan dora duk wanda yayi riko da shi zuwa ga tafarki mafi alkhairi, mafi kololon alkhairi. Wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati, sannan yana bishara ga mu'minai waɗanda suke aikata ayyukan alkhairi, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban sakamako a ranar alkiyama. Duk wannan aikin alqur'ani. A wani ku Allah sai yake kiran alqur'ani a matsayin ruhi na mutane.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka, kamar yadda muka yi wahayi wa manzanni da suka zo kafin ka, Allah ya ce kai ma sai muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai kira alqur'ani a matsayin ruhi, domin duk rayuwar da babu alqur'ani, ba alaka da alqur'ani, mai rayuwar shi kansa ba zai ji daɗin rayuwarsa ba. Allah sai ce to alqur'ani shine ruhi. Auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce mun maka wahayin ruhi daga wajenmu. Ruhin shine wahayi da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na alqur'ani da sunna. Jama'a mun fahimta ko? Mu yi ƙoƙari mu kyautata alakar mu da addini, mu kyautata alakar mu da alqur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kar mu ɗauka kamar wani aiki ne na musamman aka ba mu. A'a, shi Allah bayi da riba a cikin duk abin da bayi za su. Idan duk bayi za su zama masu kaɗaita shi da bauta da kuma tsayuwa akan addini, sun taimaki kansu ne, amma hakan ba zai amfani Allah da komai ba.
Idan bayi sun bijire sun ce ba za su bi Allah ba, ba za su yi addini ba, in bin su su zai cutar.